Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraro. Barkamu da wayewan gari. Barkamu da sake kasancewa cikin wannan sabon shiri, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya sada mu da dukkanin alkhairan da ke cikin wannan rana kuma ya kare mu daga dukkan sharrin da ke cikinsa. Marasa lafiyanmu da suke gida da asibitoci, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ba su lafiya. Mu kuma da muke da lafiyan nan, ya kare mu da lafiya mai amfani kuma mai albarka. Wanda suka gabata tun daga zamanin Annabi Adamu har ya zuwa yanzu, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ji kansu kuma ya gafarta musu. In tamu ta zo, ya azurta mu da cikawa da imani. A kasance tare da mu domin jin irin ababen da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci kuma sanyin safiyan nan, duka a cikin shirin nan na Gari Ya Waye. Shiri ne da ya saba zakulo muku ababe daban-daban da suka shafi faɗakarwa, ilmantarwa, game da nishaɗantarwa, game da wasu rahotannin kuma su kasance akasin haka. Mukan yi haka ne domin ƙara tunasar da juna, faɗakar da juna, ilmantar da juna ababen da za su samu tsira a nan duniya da kuma gobe kiyama. Da fatan za ku kasance tare da mu a daidai wannan lokaci inda ni Abubakar Eladan nake tare da ku, tare nake kuma da na makaifa na wato.
Masu kallo da saurare, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shiri na Gari Ya Waye. Sunana Abdullahi Musa Sogiji, yau ɗin ma tare da ni za mu gabatar da wannan shiri na Gari Ya Waye na yau Alhamis. Ladan, barka da safiya.
To haka masu kallo da sauraro, Abdullahi, sai mu ce barkanmu da kasancewa tare da masu kallo da sauraro, wanda tsawon lokaci dai ba su ganka ka leko ba. To amma a yau ka leko a cikin wannan shiri. To inda za ka habarto mana kaɗan daga cikin jerin rahotannin da muke ɗauke da su. To amma Abdullahi, kafin nan, da haka muke ƙara jajanta ma 'yan uwa, abokanan arziki da kuma mu karan kanmu ma'aikatan DITV Alheri Radio, tun daga kan shugaba har ya zuwa mu ma'aikata gabaki ɗaya, da kuma al'umma da suka taya mu jajantawa rashin ɗan uwa kuma jigo a wannan kafa ta DITV Alheri Radio, ana Malam Idris Mustapha Usman, wanda ake mai lakabi da Bello, wanda Allah Subhanahu wata'ala ya amshi rayuwarsa yau mako guda kenan, yau kwana 7 kenan wanda Allah Subhanahu wata'ala ya amshi rayuwarsa, wanda rasuwa inda ta kaɗa mu ga baki ɗayanmu sakamakon jinya da ya na 'yan kwanaki yini 3, Allah kuma ya amshi rayuwarsa.
Sosai ka Allah gafarta mai.
To sai dai mu ce Allah Subhanahu wata'ala ya gafarta masa kuma ya kyautata namu ƙarshen idan ta zo. Da haka muke ƙara mika saƙon ta'aziyya ga iyalansa da 'ya'yansa da kuma yayyinsa da kuma ƙannansa da mahaifiyarsa da mahaifin da mahaifiyar matarsa, duka muna ƙara miƙa muku saƙon ta'aziyya. Kuma Allah ya ƙara mana haƙurin wannan rashi da muka yi baki ɗaya.
Amin ya hayya qayyum. To a tashin farko a cikin jerin rahotannin da muke da shi, kowane ranar 15 na watan 1 ranar 'yan mazan jiya. Sannan kuma wata mata ta zargi mijinta da yunkurin siyar da gidan da take ciki bayan ya sake ta. Sannan kuma dubun wasu da ake zargi da sace-sace a makabartar Bashamarot ta cika. Sannan Allah ya yi wa wani ɗaya daga cikin tsofaffin 'yan jarida, Alhaji Shukura, rasuwa, shi ma Allah ya gafarta mai. Sannan al'ummar talabishin sun roƙi gwamnati da ci gaba da gyaran wata hanya. Sannan kuma rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano sun damƙo wani da ake zargi da garkuwa da wani yaro ɗan shekara 2.
To wannan haka yake, Abdullahi. To kuma masu kallo da sauraro, kuna iya dacen shigowa cikin shirin kuma a dama da ku da zarar mun buɗe layukan namu. Kuna iya dacen turo mana saƙonninku a 08166227075.
Ko kuma 07066660613.
To da yake a ranar kowace 15 ga watan Janairun kowace shekara ne aka ware domin ranar 'yan mazan jiya. A jiya muka yi muku tsokaci da kuma tambihin shin menene ma dalilin da yasa ake tuna 'yan mazan jiya wanda suka jajirce domin ƙasar nan tamu ta samu ingancin da take ciki a halin yanzu. Sai dai kan shugabannin Da suka mulka al'umman wannan ƙasa na wancan lokaci da ake tunawa da su duk ranar 15 ga watan Janairu, wani irin jajircewa suka yi har ƙasan ma ta zauna kamar yadda take a halin yanzu? Ya za mu kwatanta wa'ancan shugabannin da kuma shugabannin yanzu, wanda su ma shin sun manta ne ba sa so a ce musu 'yan mazan jiya bayan babu su? Ko kuma mene dalilin da ya sa yanzu suke mulkan al'umma? Da za a ce akwai yiwuwan wa'ancan da suka zama 'yan mazan jiya su dawo su ga irin wa'annan da suke mulkan mu a halin yanzu, to fa ina ga sai dai su ce a maza a mai da su rami. Amma bari mu bi na makaifa na Abdullahi Musa, inda ya zanta da wasu daga cikin al'umma suka ba da nasu masaniyan akan wannan rana ta 'yan mazan jiya. Ka ci gaba rahoton kamar haka.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
A sakamakon irin jajircewansu da kuma gudunmawar da suka ba ƙasarmu Najeriya, da kuma yadda shugabannin farko suka jajirce akan dunkulewar ƙasarmu Najeriya a matsayin Najeriya guda ɗaya. Hakan ya sa aka ware kowane ranar 15 na watan ɗaya a matsayin ranar tunawa da mazan jiya. To shirin Gari Ya Waye mun ji ta bakin wasu daga cikin al'ummar Najeriya. A nasu ɓangaren sun yabawa waɗannan mazaje da suka ba da gudunmawa a ƙasarmu Najeriya, tare da kira da shugabannin yanzu da su yi koyi da irin waɗannan shugabanni mazan jiya.
Sunana Pastor Adams Victor Bini. Yau kamar yadda muke sani, kowane shekara a Nigeria muna celebrating National Army Reference Memorial Day. Rana ne wanda muke tuna tare da mazan da suka yi ma Nigeria aiki, wanda a yau ba sa nan. In na tuna tsohon national anthem namu, muka yi waƙa mu ce cewa kada abin da mutanen nan sun yi a ce yau baya nan ko kuma ba gan iman ya aikinsu ba. So wannan rana ne za mu tuna cewa mutanen nan sun yi aiki. Shugabanninmu wanda suna nan yanzu suna aiki, wannan kira ne domin su, saboda su yi aikin da mazan jiya suka yi, su ma ba sa nan yau. Saboda wata rana in ka yi mai kyau za a tuna da kai, in ka yi marasa kyau za a tuna da kai. A ƙarshe rana na zuwa da dukkanmu za mu tsaya gaban Allah mu ba da lissafin abin da dukkanmu muka yi a wannan duniya.
Sunana Alhaji Haruna Ahmad Fambegwa, sarkin malaman gundumar Fambegwa, kuma shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar hatsi na Najeriya. To wannan rana ce mai girma wanda dukkan shekara ana gudanar da irin wannan rana ba don komai ba domin tunawa da irin mutanen da suka ba wa al'umma da kuma ƙasa gudunmawa. Ita gudunmawa wani abu ne wanda yake tarihi baya mancewa da shi. A duk lokacin da aka ce mutum ya yi wani aiki na alkhairi, to wannan rayuwa ba ta mancewa da shi, da wanda ya san shi da wanda bai san shi ba, tarihi ba zai mance da shi ba. Shi yasa har kullum muke kira ga dukkan masu shugabanninmu na wannan lokaci, irin abubuwan da suke ji ana faɗin magabata sun yi, to wajibi ne a gare su kuma abin alfaharinsu ne su yi koyi. Domin rayuwar nan wata rana zai zama kamar yadda ake yaban na baya, kai ma wasu da yawa ma ba sa cikin duniya, ba su da rayuwa. To kai ma wanda kake kan madafan iko a wannan lokaci, to ya zama abin darasi ne a gare ka, ya zama abin koyi ne bisa addu'o'i na alkhairi da ake yi musu, bisa tunawa da abubuwan alkhairi da suka yi wa al'umma a baya a lokacin rayuwarsu. Domin rayuwa lokaci ce wadda take kowa zai zo ya yi ta kuma kowa zai koma zuwa ga Allah. Don haka wannan rana ba wai rana ce kawai ta biki ba, a'a, rana ce ta tunanin aikace-aikace irin na magabata wanda suka yi na alkhairi a rayuwarsu, wanda za ka ɗauki darasi, ni zan ɗauki darasi, kai za ka ɗauki darasi, ke za ki ɗauki darasi. Domin me? Domin yau alkhairin da suka yi ne ake tunawa da su.
Sunana Muhammad Mansur. To wannan taro wa abin da za mu ce sai dai mu ce mu taron Allah ya mishi albarka. Wannan rana Allah ya mata albarka. Domin in aka tuna da irin abubuwan da aka yi ɗora ƙasan a bisa turba, to da an ci gaba a yadda take a turba da abin ba haka ba.
Amma muna fata shugabanninmu za su diba al'amarin, su yi bakin ƙoƙarinsu su kwatanta, mu ga cewa an samu ci gaba 100% saboda yanayi da aka shiga a ƙasar nan.
To a daidai lokacin da ake murnan wato zagayowar wannan ranar domin 'yan mazan jiya, musamman da irin gudunmawar da suka bara wurin kare ƙasar da kuma tsayar da Najeriya a matsayinta na Najeriya tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. A yanzu a halin da ake ciki al'umma na kokawa, musamman yadda tsadar rayuwa take fuskanta, kuma wasu daga cikin 'yan Najeriya in ka fuskanci ɓangaren Inyamurai suna ƙoƙarin su ware su samar da ƙasansu, haka wasu kowane ɓangarori suna wannan ƙoƙarin. Kana ganin idan aka ci gaba da haka kenan an daƙile ƙoƙarin da su shugabannin na mazan jiya suka yi? Menene kiranka ga su waɗanda suke mulkin mu a yanzu?
A kira na gare su su yi bakin ƙoƙarinsu, wancan buri kada su cimma wancan buri na raba ƙasa. Raba ƙasa ba alkhairi ba ne. Muna kallon abubuwan da ke faruwa ga wasu ƙasashe. Mu kuma har yanzu ba mu kai matsayin da za a ce mun kai wannan matsayi ba. Ƙoƙari muke muga cewa mun taso ƙasar mu ta gina bisa turba. Saboda haka muna fata ga shugabanninmu Allah ya musu jagora, su dibi halin da muke ciki, su tausaya, su yi bakin ƙoƙarin su wajen miƙar da ƙasar nan bisa turba yadda kowa zai samu abin da yake fata na alkhairi.
To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka gafartawa mazan jiya tare da sauran al'umma da suka riga mu gidan gaskiya. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
To amin summa amin, Allah ya gafarta musu tare da sauran al'umma baki ɗaya. Ladan, ko ma kai ma bazan jiya ne kai ma ai.
Eh, mun zama mazan jiya, amma ba irin wa'annan na yanzu ba. Mazan jiyan da muka zama shine me wa'ancan suka yi har ake tunawa da su. Abin da ya kamata mu a halin yanzu mu fara nazari da tunani kenan da bibiyan tarihi.
To amma Ladan,
Wanda in mutum ya bi tarihi, ya inganta tarihi, sai ya ga shugabannin nan tamkar ba su ne suka yi rayuwa da irin wa'ancan 'yan mazan jiya ba, kuma ya kasance komai nasu sun same shi a ɓagas sakamakon abin da 'yan mazan jiyan suka yi. Ma'ana sun same shi a ɓagas ɓangaren iliminsu, ɓangaren jin daɗin rayuwa, ɓangaren bunƙasa arzikin tattalin ƙasa, duka sun same shi a sama. Amma su yanzu da 'yan mazan jiyan suka kau, su suka kasance shekarunsu ya kai su hau kan karagar mulkin kowane ɓangare, sai kasance sun manta da wancan abun, sun ɗauki wasu abubuwa ne wanda ba shi kenan ba.
To amma ni wani abin da ke ba mu mamaki, idan muka kalli irin wato tarihin Sardaunan Sokoto, za ka ga ana cewa Sardauna Sardauna, amma a yanzu za ka ga al'ummarmu na yanzu ba wani aikin da suke, amma babban burinsu a naɗa musu sunan Sardauna.
Yanzu to bari wala Allah, saboda rahotanni za ka samu lokaci ka yi tambaya, amma ba a cikin shiri haka ba. Menene ake nufi da Sardauna? Sai ka kwatanta wannan magana da kai yanzu, asalin wancan Sardaunan da aka sa mishi Sardauna, kuma Sardaunan tana bin shi, da yanzu masu ɗaukan ƙyalle su ɗaura su ne Sardaunan kaza, Sardaunan kaza. Sai ka samu irin dattawa su gaya maka menene ma'anar Sardauna. A lokacin ina ga za ka sha mamaki.
Sai na fashe da kuka.
Allah ya sauke.
Amin summa amin.
Bari mu ratse to mu anshi saƙon nan na tashar DITV Alheri Radio mu dawo.
Lafiya lau. Kin kula da yadda ke? Daga ina yake? Wannan sakarci? A gidana?
Mai gida? Wannan ai maganin tari ne.
Eh, maganin tari ne. Amma ai likitoci su suke fayyace wanda zai sha da yadda za a sha. Amma wasu gurɓatattu suke mai da su kayan maye, suke shan su ba bisa ƙa'ida ba. To gaskiya ba zan lamunta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Karan ƙara ganin ta a waje.
Ba za ta ƙara fita ba in Allah ya yarda. Baba ya haƙuri.
Iyaye, ku kula da 'ya'yanku, masu ɓata mana 'ya'ya ba wasu ba ne daga waje, suna nan a cikinmu.
Kun san su, ka san su, ke ma kin san su. Na barku da wannan.
Wannan saƙo ne daga tashar DITV Alheri Radio.
Ita tsumagiyar ta yau akan wadawa ka shashshauɗa ta ne?
Zan shauɗa ta ne akan masu shagala ga tuba. Ka san saɓan da ka yi jiya? Kin san saɓan da kika yi jiya? Kun san saɓan da kuka yi jiya? Ku gaggauta tuba ga mahaliccinku. Da ku nake. Ko ba ku ji ba, da ku nake, na bakku da wannan.
DITV Alheri Radio, shirye-shirye kamar kai kai da kanka, labaru kamar a gabanka ake yin su, kiɗa kuwa kamar ka tashi ka taka.
To haka barkamu da ratse daga tashar nan ta DITV Alheri Radio. Ta, bari mu je wata takaddama tsakanin ma'aurata. Kamar jiya mun kawo muku rahotanni musamman akan zamantakewa na auratayya. To amma fa wasu auren ne ya samu akasi. Bayan ya samu akasi an rabu. Sai kasance inda matar take zaune, mijin da suka rabu ya zo domin ya sai da wannan gida. Shin ya siyar ne? Ko kuma ana kan maganar siyarwa? Ko kuma a'a, menene ya faru? Bari mu bi wakilin namu da wannan takaddama kashi-kashi tsakanin mata da miji, amma fa wanda suka rabu. Anas Garba, gare ka.
Shekarun ku nawa da aure?
Na fi shekara 20 da shi sannan muka mun daɗe, ni ba ma san lokaci ba sai da yara na huɗu an na aure da yarinya haihuwa ta biyu.
Ƴaƴan ku nawa?
Yara na huɗu da shi.
Yaushe kuka rabu?
Ya shekara mun shekara 11 kenan ba ni tare da shi. Kuma duka yaran su huɗu a hannuna suke. Bai san wahalar su ba, bai san cin su ba, bai san shan su ba.
Wannan wadda ta yi wannan kukan sunanta Hawa'u Sani, mazauniya Kaduna ce. Abinda ya sa take wannan kukan, mijinta ne ya sake ta tsawon shekara 11 ba ta ƙara ganin shi ba. Daga nan kuma gidan da take zaune ya turo aka sai da gidan, a inda ya ban mata 'ya'ya guda huɗu, maza biyu mata biyu. A cikin matan da aka ban mata hatta aurar da ɗaya ta yi haihuwa biyu. To ko me ya saka ta kuka da kuma yadda take ji, mun zanta da Hawa'u Sani ta muna bayanin abin da ya sa take kuka.
Na ga korafin tsohon mijina ne, baban yara na ne. Muna tare da shi mun rabu, ya ba min yara su huɗu. Ya tafi ya bani da wahala. Kuma daga bayan yaran na cikin gidan da suke zaune ya daga ya saida. Na yi kuma zan saida, na dawo gidan na zauna, kuma wanda ya sai gidan ya kai ni ƙara, wai na zama mai criminal.
Shekarun ku nawa da aure?
Na fi shekara 20 da shi sannan muka mun daɗe, ni ba ma san lokaci ba sai da yara na huɗu an na aure da yarinya haihuwa ta biyu.
Ƴaƴan ku nawa?
Yara na huɗu da shi.
Yaushe kuka rabu?
Ya shekara mun shekara 11 kenan ba ni tare da shi. Kuma duka yaran su huɗu a hannuna suke. Bai san wahalar su ba, bai san cin su ba, bai san shan su ba. Kuma bai san karatun su ma saboda ba su ya tare da shi, wallahi suka daina makaranta.
To yanzu me yake so a yi?
Ni yanzu ina son ne a sama yara na haƙi na, kuma ya biya ni bashin da nake bashi tunda ya sai da gida. Kuma ko ya dawo ba san inda yake ba, ni yanzu wallahi ban san ma inda yake ba. Ba zan ce ga inda wurin da yake zaune ba, ballantana in ce inda za a same shi. Kawai ji na yi labarin ya zai sai da gida, na dawo gidan na zauna. Jiya wanda wani mutum ya ga min takarda wai yana ƙara na a kotu. Wani na zama mai criminal a cikin gida, kuma alhalin yara na a gidan suke kwana.
Wasu daga cikin 'ya'yanta waɗanda suna ƙanana aka rabu da mahaifiyar tasu, su ma sun bayyana mana halin da suke ciki.
Gaskiya mahaifiyata ce take mana duk wasu abubuwa.
Na'am.
Shi sometime gaskiya bai dai kira waya kawai ta faɗan banza da wofi da surutai kawai.
Yanzu kuna da sanayya an sai da gida?
Gaskiya ban da sanayya an sai da gida.
Na'am.
Bai kuma bai faɗa mana ba, bai nemi shawarar mu ba, mu san an yi hakan ba.
To amma yanzu kai a matsayinka ka ce shekara 10 wurin 11, shin mahaifinku ya taɓa irin neman ku ko batun ya sa ku islamiyya ko bayanin boko ya tako yana biyan kuɗin makaranta, duk yayi wannan abu?
Gaskiya wannan ni na ma manta wannan shekarun tun da jimawa. Kai ni tun ina secondary ma, ni secondary na mahaifiyata ce ta min komai na secondary.
To yanzu me kuke so a yi?
Yanzu sai ana son an san mana haƙƙin mu ne kawai gabaki ɗaya, an san mana gidan mu, ban yadda a saida mana ba. In aka saida mana za mu je mu kwana.
To yanzu wace barazana shi wanda ya sai gidan yake muku?
Eh, ya kai mahaifiyata ƙara.
Shi waye?
Shi wanda ya sai gidan.
Ya kai Dalilin me?
mahaifiyata ƙara kotu. Akan ya sai da gida, ni kuma ban san me akan me zai kai ta ƙara. Gidan mu ne, mu ba sai da shi za mu yi ba. Muna tsanin za mu zauna mu ci gaba da rayuwa.
Sai ake tambayar me yake faruwa, sai babanmu yake bayani cewa shi gidan shi ne zai saida ne sakamakon me ya gaji da tashin hankalin da yake samu. Aka ce mai me? Sai ya ce shi gidan shi ne zai saida sakamakon me ya ga abin da yake faruwa, ba zai iya zama da bala'in da yake tattare da shi ba. Ce wani bala'i? Sai ya ce ai abin da muka janyo. Ce menene ya faru? Sai ya ce ai ma laifin mamanmu. Ya ce ba me ya faru? Sai yake cewa shi kuma me ya faru ma za mu je, za mu ji. Shi ne muka je wajen sarkin, sai yake cewa shekara ta nawa, shekara ta nawa? Na ce mai shekara ta 15. Sai ya ce min shekarar ka 15? Na ce eh. Ce wannan waye? Na ce babana ne. Ya ce wannan waye? Na ce babana ne. Ya ce kana yana da hankali ko bai da hankali? Na ce yana da hankali. Ce yana da hankali? Ce eh. Sai ya ce to masha Allah kana da hankali. Ya ce eh ina da hankali daidai gwargwado. Ce to me yasa dalilin da babanku zai sayar da gida kuka hana shi saidawa? Sai muka ce to babanmu zai sayar da gida ne sakamakon me bai san wahalar da muke ciki ba, kuma yanzu ya sayar da gida ina za mu je mu zauna? Sai ya ce ina mu je mu zauna? Yanzu sai ya ce shi zai kai mu wajen da mu zauna. To kuma mu ba mu iya zuwa wani waje mai rayuwa ba sama da inda muka saba a inda muke asali. To sai ya ce dai za mu je Zaria. To kuma ko a hakan da za mu je Zaria na san dai cewa kawai an gaya ne tunda dai muka rabu da wannan ba lallai rayuwar mu ma ta shiga cikin wani hali ne a yanzu. Kuma yanzu ɗin da ya ce haka sai aka ce za a sayar da gidan. Ni mun ce kai ya sayar da gidan, kai ya sayar da gidan sakamakon me mu shine rufin asirin mu. To amma shi yanzu in ya tashi ma ya bar mu a gidan asali ma sai ya tafiya shi sama da wata 3, wata 4, wata 5 bai dawo ba. Tun ba ma mu kai haka ba, tun ma ba ma sanin wani abu har ya kai da mun fara waiwayar wani abu da muka san ma abu halin da mamanmu take ciki, kuma a haka ya bar mu.
Hajiya Aisha Abubakar tana ɗaya daga cikin masu kare haƙƙin bil'adama, ta shiga cikin wannan lamarin, ta muna bayanin matakin da za su ɗauka.
To, yau dai ga mu nan mun zo fadar hakimi na nan Rigasa akan ci gaba da maganar matan nan wanda aka mijin ya zo ya sayar da gida bayan ta sha wahala shekara 11 da matsala. To, alhamdulillahi gashi nan dai mun samu mun zo fadan hakimin Rigasa kawai. Tunda an yi zama ne kawai an dai ta ƙara maimaita maganganu ne ba mafitan magana, tunda abokin magana bai zo ba shine yanzu muka roƙe alfarman fada da a taimaka a gayyato mana shi, a kira shi a waya tunda suna da lambar shi, a nemo shi ya sa mana ranar da za mu zo.
Ba yana yawan damun mata, kaga ma wani lokacin sun shiga wani yanayi. Allah ya kawo mana sauƙi, amin. Anas Garba.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
To amin summa amin Anas Garba. Lallai wannan lamari sai dai a miƙa shi ga Ubangiji ya kawo mafita.
To lallai kam tunda za su nemi shi mijin. Ka gane? Tunda ana jiran shi ya zo. Wala Allah mu ji ta bakinsa. Mu ji ya haƙiƙanin al'amarin yake. Shin irin bayanan da ya fito daga bakin ita matan da 'ya'yanta a wajen mijin nata haka al'amarin yake?
Haka ne
Dan shekaru 11 da rabuwa ba fa kwana 11 ba ne.
To amma kuma yaron ai na ji shi yana maganan wata 2 wata 3. Ita ta yi maganan shekara 10, shi kuma ya ce babansa yana wata 2 wata 3 Ba.
Ba su gan shi ba.
To kuma dai menene dai Allah ya kyauta.
Amin, za mu je.
Rahoto na gaba, dubun wasu matasa ne ya cika waɗanda ake zargi da sace-sace a makabartan Bashama Road da ke nan cikin garin Kaduna. Bari mu ga yadda rahoton ya kasance.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Dubun wasu matasa da ake zargi da sace-sace a makabartan Bashama Road da sauran makwabtan makabartan ya cika, inda jami'an Civil Defense da haɗin gwiwan 'yan Kadvis suka yi ram da su bayan sun sato ƙarafunan da ake zargin su da shi. Al'umma da dama dai sun sha ƙorafe-ƙorafe game da satan sola a cikin makabartan kafin wannan nasarar da aka samu. Matasan su biyu da aka gabatar da su a gaban shugaban karamar hukumar Kaduna ta Kudu da waɗannan kaya kafin a gurfanar da su a gaban rundunar 'yan sandan Najeriya sun bayyana cewa.
Ismail Umar. Ismail Umar. Na bala'i.
Ismail Umar na Bala'i.
A ina da kake zama?
Tudun Wada.
A wani layi a Tudun Wada?
Bashama Road.
Me kuka ɗauka?
Satan ƙarfe muka yi.
A ina kuka sata?
A nan ƙarfen jirgi, ga can a cikin mota.
Ƙarfen?
Ƙarfen jirgi.
A ina kuka ɗauka? A daidai ina kuka ɗauka?
Nan gurin gada.
Wani gada?
Nan gurin gadan mota.
Wace gadan mota?
Gadan jirgi na nan in ka shigo cikin gona na nan Riba Kaduna.
Nan kuka ɗauka?
Eh, a nan muka ɗauka. Za mu siyan ne.
Da me kuka kwance ƙarfen?
Baya da shi kuma sai mene kuma kuka ɗauka?
Sai wani mutumi ne da yake haɗa sola, mun ɗauka mun siya, amma kuma wannan an kai shi kotu.
Ina solan yake?
Yanzu an kai shi kotu.
In kuka sata ina kuke kaiwa?
Wani yaro muka siyan mawa.
Wane ne wannan yaron?
Sunan shi Baba.
Nawa kuka saida mashi?
Mun siyan mai da shi dai 40,000 duka a lokacin.
Ku nawa?
Eh.
Ku nawa ne kuka sata?
Mu biyu ne muka yi sata.
Ina ɗan uwan tafiya naka?
Gashi nan.
To yanzu gashi kana hannun hukuma, ya kake?
Gaskiya ban ji daɗi ba wallahi sosai.
Ba mu sani ba, ka taɓa yin wannan abun?
Wanne? Eh.
Wannan sata ka taɓa yi?
Eh, shine na taɓa yi da sai wannan ɗin nan da aka kama mu
Da aka kama, an taɓa kama ka a wancan baya?
Eh, sai wannan na biyun nan. Kotu suka kai mu.
Daga kotu sai aka kai ka ina?
Sai suka kai mu gidan yari.
Wannan yana nufin baka tuba ba kenan?
Na tuba, har abada ba zan ƙara ba wallahi, har duniya ta daɗe, har abada.
To iyayenka fa?
Iyayena a Tudun Wada suke.
Ok, suna nan yanzu haka?
Eh, suna nan.
Sun taɓa ma faɗa akan abin da kai?
Eh, sun mun gaskiya.
Amma ko baka ji ba?
Wallahi, amma hakan Allah da ba zai sake faruwa ba.
To me za ka kira ga 'yan uwanka matasa, abokananka da kuke so ku horar da su irin wannan mummunar ɗabi'a da
Gaskiya ni dai abin da zan gaya musu, gaskiya wannan ba abin yi ba ne, sakamakon mun yi ba mu ji da daɗi ba gaskiya. Nan yaya mun ma
Da fitowa daga gidan yari?
Gaskiya ina zan kai wata 2.
Daga fitowanka daga gidan yari?
Eh.
To gashi ka ƙara yi kuma ai.
Wallahi kuwa.
Baka dandabra kenan?
Na daddara wallahi, har abada ba zan sake wannan abun ba saboda Wallahi ba tuban mazuru ne ba, wallahi kuwa, wallahi ba tuban mazuru ne ba, wallahi ba zan sake wannan abun ba.
Anya ba tuban muzuru ba kenan? Idan aka kama ka, me kake so a yi maka in aka ƙara kama ka?
In aka ƙara kama ni, ni ina son in dai aka ƙara kama ni akan wannan abun, ni kawai in an kai ni gidan yari kawai a aje ni, ka a ƙara fito da ni.
Me yasa?
Abdulmajid Hussaini.
Daga wani anguwa?
Tudun Wada.
Me kai aka kawo ka?
Mun yi satan ƙarfe ne, ga can a cikin mota.
Wani irin ƙarfe?
Ƙarfe ne angul na jikin gada ne.
Gada?
To me yasa kuka ɗauki wannan ƙarfen?
Mun yi ne a sakamakon da ba mu da kuɗin da za mu ɗan ci abinci.
Ok, ku ba ku da wani sana'a da kuke sai dai na sata?
A'a.
Ba ku da wani sana'a da kuke yi?
Gaskiya muna da sana'a.
Wane ne sana'an ku?
Ni walda nake yi.
A ina kake walda?
A nan Tudun Wada.
Ka ina ne ka ɗauka yanzu aka kama ka?
Nan Tudun Wada ne wajen kan gada.
Na kan hanya ne koko na cikin makabarta koko na cikin rafi aka kama ka ka ɗauka?
Na wajen rafi ne.
Ba na cikin makabarta ba.
Ba na cikin makabarta ba ne.
An taɓa kama ku a wanda ku ne kuke na Bashamaru kuna kwance wannan solar light ɗin. So nawa ka guda nawa ka kwance a wajen?
Ba shi muke kwancewa ba, na wajen mai waldan nan ne, shi ne daman muka ɗauka.
To daga nan kuma
A nan kan titin Bashama yake.
Kenan yanzu ka rena sana'ar da kake yi yasa ka shiga sana'ar sata?
Wallahi ban raina sana'ar da nake yi ba.
To me yasa kake sata? Me yasa kake yin sata?
Gaskiya.
Ka musu bayani mana. Ka tsaya kana.
Sai nan kwanan Lami ne.
Kuka kwance me?
Muka wannan ɗin solar ita ce daman wacce aka kama mu da ita a ɗaki dama. Pipe ɗin ba. Eh.
Wa kuke sayar ma kuka?
Wani ne a yin Malam Bello yake.
Kuka kai mishi? Shugaban ƙaramar hukumar
Ya gaskiya sun
Kuma mu a matsayinmu na jami'an tsaro wanda muke mu ne a kan gaba a cikin jami'an tsaro a Najeriya wurin kula da ƙaddarori da dukiyoyin gwamnati. So bisa wannan bayani ne da muka samu na sirri shine muka je bisa haɗin gwiwa da jami'an tsaro na KADVIS muka samu nasarar cafke wannan. So kuma alal hakika an kama su a wancan lokacin, har an bincike an gurfanar da su a gaban kotu, kuma da ƙarshe ba su daina aikata wannan abu ba. So shine yanzu kuma muka sake bibiyan su, muka sake cafke su akan wannan lamari abin da suka yi.
Da fatan iyaye za su ci gaba da addu'o'in samun shiriya daga Allah kan 'ya'ya, kuma za a ci gaba da sanya ido akan kayayyakin al'umma. Ƙarshen wannan rahoto kenan. Ibrahim Ɗanbalatanko, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye
Sai mu ce Allah ya kyauta, Allah ya shirya mana matasanmu. Masu kallo da sauraro, ba su manta ba, makamancin irin rahoton nan na zuwa kwakula makabarta da cire hasken da ke cikin makabarta na sola da aka sassa da kuma abubuwa daban-daban na cire rodin hanyar ruwa da ke cikin makabarta, mun kawo muku rahotanninsu ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. A halin yanzu kuma titin jirgi da ya bi gefen makabartan nan, wa'annan yara fa su ne suke kwashewa. Ana zargin su ma wannan hasken wutan da aka sa a cikin makabarta na sola su suke kwashewa. Ɗaya daga ciki ya ambata cewa bai daɗe da fitowa daga gidan gyara hali ba. To halin nasa bai gama gyaruwa ba ne ya je ya ƙara afkawa irin wannan. Sai ka kwatanta tunani da hankali na irin wannan da me ya kama. Allah ya kyauta, Allah kuma ya shirya mana matasa, Allah kuma ya ƙara tona asirin wa'anda suke zuwa makabarta inda bayan Allah suke kwakwance yana ɗauke abubuwan da aka sa domin kulawa da wannan makabarta. Allah ya kyauta.
Amin summa amin.
Da kyauta.
Abun ba daɗi.
Amma kan al'amarin, kamar yadda malamai suke bayyana mana, duk wanda mutuwa bata zama masa wa'azi ba, bata zama masa darasi ba, bata zama masa izina ba, menene kake tunanin zaka ilmantar, zaka gaya mishi ko ka ilmantar da shi ya zama masa darasi? Inda wanda kake tare da shi, wani ma kila iyaye ne, wani kana tare da shi, wani ka ji labari, wani ma da kai aka kawo shi, ka gan shi a kwance a wajen, bai iya taɓuka ma kanshi komai sai abin da ya aikata na kyakkyawa a duniyan nan. Amma inda aka binne shi nan ne kuma wajen zuwa a ɗauke kayan da ke wajen.
Ai ni babban abin da ya fi damuna, ana daidai lokacin da ake yin jana'iza sai ka ga wani ya sa hannu kuma shi yana ƙoƙarin shi ya ɗauki waya a wannan wurin. Wai ke sa hannu ya ɗauki waya, gashi kuma mutum ne aka kawo ake birnewa.
Allah ya kyauta.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Bari mu bi al'umman yankin talbishin inda suka koka akan matsanancin hali na rashin hanya da suke fama da shi. Ga ci gaban rahoton da wakilin namu kamar haka.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Allah sarki duniya, tabbas haka yake, duk mai rai sai ta ɗanɗana mutuwa, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a cikin Alkur'aninsa mai tsarki, kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Hanya da wutar lantarki da ruwan sha na ɗaya daga cikin abubuwan da al'umma suke so shugabanni su musu, kuma a duk lokacin da aka ce al'umma sun rasa ɗaya daga ciki, to za ka ga al'umma sun zama abin ban tausayi. Hakan yasa a duk lokacin da al'umma suke son wani abu, to sukan kira da aka musu agaji na gaggawa, musamman ma al'umman da ke zaune a Unguwar Rimi daura da Sabon Tasha, wanda suka yi kira da babban murya da cewa fa a yanzu ƙura tana neman hallaka su. To hakan yasa suka yi kira da gwamnatin jihar Kaduna da aka musu agaji na gaggawa. Mu ma mun je mun ga wannan ƙura, wanda ba fa muka ji ta bakin wasu daga cikin mazauna unguwan, inda suke bayyana cewa fa a yanzu ma fa masu ababen hawa ba sa shiga wannan unguwan, sai illa takawa ma a kafa da suke yi. Sun yi kira da gwamnati da ta kawo musu agaji na gaggawa. Ga ta bakin su.
Sunana Abdurra'uf Kwana Cancanci, ana ce mun Kwas. Eh, wannan hanya ta hanyar Command zuwa Sabo, muna fuskantar ƙura da abubuwan hawanmu suna ɗan samun matsala da azdan da masu kayan provision, masu shago suna samun rashin kwastoma saboda ƙura tana hana su wucewa, tana hana su abubuwa da dama.
Ababen hawan ku ya suka kasancewa?
Ababen hawan mu suna kasancewa wani sa'in suna samun matsaloli na ɓangaren in ka gyara ya ɗan ƙara samun matsala, kuma ba ka son biyowa gurin saboda ba daɗin bi. Kai da ka ɗauko fasinja ka samu matsala, kuma shi ma wanda aka ɗauko yana ɗan samun matsaloli. Amma muna neman alfarma gwamnatin nan ta Uba Sani, muna neman alfarma da Allah a taimaka a waiwaye mu akan wannan hanya, saboda mu ba mu isa komai ba, sai dai mu ce muna neman alfarma.
Julina John, that road no good. I dey pray make government help us, make repair the road for us. So Anything na hard, na government help us, make repair that road for us.
Don su samu abinci na yau da kullum. Ni na san cewa shi gwamna Sanato Uba Sani mutum ne wanda mai sauraron shawarwarin mutane, kuma yana da nufi ya yi aiki da mutane. Ni na ba da gaske cewa ko saƙon nan da muke yi a talabishin a da tare da kai yanzu, in saƙon nan ya kai shi, na ba da gaske cewa zai yi wani abu game da wannan hanya na Television Garage zuwa Sabo.
Da fatan gwamnatin da kuma shugaban ƙaramar hukuma za su kawo musu agaji na gyaran wannan hanya. Ƙarshen watan kenan, Abubakar Halidu Mafa, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
To Allah ya kyauta, kuma da fatan wayanda aka yi domin su sun gani, kuma za a kawo ƙarshen wannan matsala na wato lalacewan hanya. To Ladan, kaji abin da ya faru.
Ai yanzu kawai mu je gaba.
To a rahoto na gaba, rundunar 'yan sandan jihar Kano sun damƙo wani matashi wanda ya yi garkuwa da wani yaro ɗan shekara 2. Bari mu je jihar Kano mu ga me ya faru.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Matashin mai suna Abubakar Musa, ɗan shekaru 24, mazaunin unguwar Rijiyar Lemo a jihar Kano. A makon da ta gabata, rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano ne suka cika hannu da shi a bisa zargin garkuwa da wani ƙaramin yaro ɗan shekaru 2 a duniya mai suna Al'amin, daga bisani ido ya raina fata. To shirin Gari ya Waye ban garzaya jihar Kano, ga kuma yadda muka zanta da wannan matashi mai suna Abubakar Musa.
Nan unguwarmu ne Rijiyar Lemu inda muke zama.
Na'am.
Layin mu. To akwai wani yaro a nan akwai wani yaro a nan maƙocinmu Alamin.
Ka yi magana da ƙarfi.
To haka yana zuwa muna wasa, muna wasa.
Eh.
Yana zuwa muna wasa a unguwa haka. Haka in ya taso zai zo wajena haka muna dai wasa a unguwa. To kawai ran nan sai ya zo sai muka tafi da shi wannan. Sai na ɗauke sai muka tafi nan ƙasan unguwarmu bayan wajen filin wannan wajen Alfa. To daga nan Alfa na je na kai sai na ɗauko shi sai na dawo da shi sai muka tafi Ɗorayi. Da muka je Ɗorayi sai muka je gidan yayata. Na kai ta na ce ta ajiye mun shi. Ta ajiye mun shi. Za mu je aiki za mu dawo.
To me ka ce mata daga kai yaron, me ka gaya mata?
Ce mata na yi za mu yi aiki a nan, mun zo aikin wayarin. Mun zo aikin wayarin na ce mata amma za mu gama, in muka gama insha Allah zan zo in anshe shi. To ban dawo ba sai washe gari. Washe gari sai na zo.
To da ka je me ka gaya mata yaron akan cewa na waye, daga ina ka samo shi?
Ce mata na yi ɗan mai gidanmu ne.
Akan cewa me?
Ɗan mai gidanmu ne, eh. Na ce mata haka sai rabu da matar shi. So muna tafiya aiki. So kakar a bashi ya tafi yawo sai muka kawo shi gidan. Aka muka gama sai mu tafi da shi. Ta ce okay to shi kenan. Na ji washe gari sai na dawo. Na dawo sai na ce yana kuka, sai ta ce a baya kuka, ai ba ruwan shi ba ma ya kuka. Na ce to shi.
Kwana nawa yayi a gidan?
Kwana 2.
To daga nan ya kai ko bayan ka ajiye yaron ya kai?
Eh, da na je na dawo shine sai na zo na ce mata yana kuka, ta ce a baya kuka, sai na ɗau 5,000 na bata, na ce gashi wannan sai mai in abubuwa wanda zai ci da wanda zai dan wannan. Na siyo mai su bol da kayan da wannan da ta ce ga babur ma zai hau.
To kai ita bata tambaye ka a ina ka samo yaron ba?
Ta tambaye ni, shine na ce mata dan mai gidanmu ne.
Ina mahaifiyarsa ka ce mata?
Na ce mata ba sa nan sun rabu. Na ce mata sun rabu shikenan. Sai na je sai washe gari na dawo.
To nawa ka nema a wurin iyayen yaron?
Da na dawo a ban wannan ba, da na dawo ai washe gari. Sai na ce mata na dawo dai haka, sai na ce mata baya kuka, ce eh baya kuka.
Maganar iyayen nawa ka kirawo su, ka san mahaifin dama?
Ai makocinmu ne.
To gaya mana me ka nema a wurin shi, abin da muke so mu ji.
Cewa ne a ba da miliyan 50.
Eh?
Miliyan 50.
Kai me za ka da kuɗin?
Na manta kamar ma miliyan 20 na ce farko. Da na ce miliyan 20 na ga sai muka sai ya ce miliyan 1. Sai na ce a'a, sai ya ce miliyan 1.5. Sai na ce a'a, sai muka sai ya ce dai 2.
Daga nan sai na ce kawai biyar dai kawai shi kenan. To daga biyar sai muka kashe waya. Haka muka tsaya.
Yanzu kai me za ka yi da kuɗin da ka karɓa?
A ina aikin wannan ne.
Na?
Inji, harkar inji, harkar maja ta wuta nake.
Wata nadama da kake yi na wannan aika-aika da ka je ka aikata?
Na yi nadama.
To daga bisani kuma mun ji ta bakin mahaifin Al'amin, a nashi ɓangaren ya nuna farin cikinsa musamman game da wannan babban nasara da rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano suka yi.
Lokacin da na ji an gaya man cewa yaron nan ya ɓace, da na ji ma ya kira ni dai, to hankali na yi matuƙar tashi, na ɗimance da jin wannan magana.
Ya ka ji da ka same shi gashi a cikin
Na yi farin ciki sosai, na yi farin ciki sai ina ma Allah godiya, ina ma kuma a kwamishinan 'yan sanda CP Mamman Dogo kenan, ina mashi godiya, kuma ina ma Oga Muhammad godiya, ina ma SP Muhammad Isaac godiya shi ma.
Yanzu me kake buƙata?
Ina so a bi man haƙina na zalunta ta da yi da kuma zalunta yaro da yi.
Daga ƙarshe mun ji ta bakin mai magana da yawun 'yan sandan na jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya mana ƙarin bayani game da wannan babban nasara da suka samu.
Wannan matashi da kuke gani, akwai wani korafi da muka samu daga wani bawan Allah a ranar 22 ga watan 12 na wannan shekara ta 2024 akan cewa an yi garkuwa da ɗansa mai suna Al'amin a unguwar Rijiyar Lemo, ɗan kimanin shekaru 2, kuma an nemi ya ba da kuɗin fansa naira miliyan 50, wanda kuma mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Salman Dogo Garba ya ba da umarnin inda yake a tabbatar da cewa an kuɓutar da wannan yaro, sannan kuma wato an kamo shi, wanda aka kai ga nasarar kama wannan matashi, kuma a cikin ikon Allah wannan yaro ɗan shekaru 2 an kuɓutar da shi. An kammala bincike, za a gurfanar da shi a gaban kotu domin a masa hukunci.
To da fatan dai masu aikata munanan aiki irin wannan za su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, AITV gari ya waye.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Barkanmu da dawowa daga wannan rahoto, sai mu ce Allah ya kyauta, Allah kuma ya shirya mana al'umman nan tamu, kuma ya samu fi ƙarfin zukatanmu. Ina za ka yi da miliyan 50? Ba sana'an fari balle na baki, baka kasa ba, balantana a ce ka kwasi riba ne na tsawon kuɗi har naira miliyan 50.
Kuma wai ɗan maƙocinsu ne.
Eh, Allah ya kyauta.
Amin ya hayya kai.
Ita dai duniyar nan in ka yi da kyau ma ya ka tsira, balantana kuma baka yi mai kyau ba. Kuma rayuwar nan kulli yawan tafiya ake yi.
Sosai.
Ko ka shirya ko baka shirya ba, in lokaci yayi dole ka tafi. Kamar yadda muka kawo muku tunasarwa abokin aikin namu wanda yau ne yake cika kwana 7 da rasuwa. To akwai wani shahararren kuma tsohon ma'aikacin shi ma yaɗa labarai ne, wanda shi ma Allah subhanahu wata'ala ya amshi rayuwarsa a daren shekaran jiya, wanda kuma jiya aka kai shi gidansa na asali. 'Yan uwa abokanan arziki sun jajanta ma Alhaji Shukura wanda Allah subhanahu wata'ala ya amshi rayuwarsa, inda wakilin namu Abubakar Haladu ya garzaya inda aka sallace sa a masallaci, daga nan kuma aka kai shi gidan shi na asali. Ga yanda ma jana'izarsa ya kasance kamar haka.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Allah sarki duniya, tabbas haka yake, duk mai rai sai ta ɗanɗana mutuwa, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a cikin Alkur'aninsa mai tsarki. Kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa, waro lafiya kalau ko rashin lafiya da dai sauransu. A dai ranar Laraban nan na 2025, Allah ya anshi rayuwar fitaccen ɗan jaridan nan da ke aiki a nan Najeriya, a nan jihar Kaduna, Alhaji Magaji Isiyaku Shukura, yake zone a nan Randa ba kasuwan bacci da ke ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu a jihar Kaduna. Allah ya anshi rayuwarsa. An yi sallan zana'ida kamar haka.
Allahu Akbar. Assalamu alaikum.
Bayan an idar da sallah ne fa kuwa sai aka wuce da shi makabartar Tudun Wada, aka saka shi a gidan gaskiyarsa. Nan ma fa malami ya yi jan hankali ga al'ummar musulmi. A duk lokacin da aka ce Allah ya anshi rayuwar mutum an zo makabarta, to ya kamata ba a mai da amari ga Allah subhanahu wata'ala, ba wai a zo ana ta surutai ba. Ga ta bakinsa.
Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, wanda mutuwa bata zama wa'azi gare shi ta sanyaya masa jiki ba, me zai zama wa'azi gare mu? Don Allah, don girman Allah mu gyara. Idan mun zo makabarta, kana tunanin wanda ya mutu, kana tunanin zaka mutu, inda aka rufe shi za a rufe. Kuma me kai, me ka zo da shi, shine abin tunani. Mu daina mai da makabarta gurin siyasa, gurin kasuwanci, gurin ɗaurin aure da biki. Kowa ije a jikinsa. Jikinmu ya sanyi jama'ar musulmi. Mutuwan nan babban haɗari ce ba. Babban haɗari ce. Annabi ya ce mu nemi tsari da haɗarin mutuwa. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta ma wannan.
Mun ci ta bakin 'ya'yan marigayi, su ma sun bayyana addu'o'i ga shi marigayin a matsayinsu na 'ya'yansa.
Sai mu ce Allah ya sa aljanna Firdausi shine makoman shi, halayen shi masu kyau su bi shi da zumuncin kuma da ya bari Allah ya kyautata namu. Allah ya sa can tafi nan. Da shi ya yi jama'a da muna godiya, duk wanda ya zo muna mai godiya, Allah mai da kowa gida lafiya.
Sunana Sanusi, Sanusi Shukura.
To ga shi wani addu'a za kuma wannan baba na?
Ba addu'an da ya kamata mu sai da fatan alheri yadda ya riƙe mu, ya riƙe kuma jama'a lafiya, gashi ya koma ga Allah lafiya, saboda haka muna masa fatan alheri. Allah kuma ya sa ya haɗa shi da mala'ikun rahama. Tarbiyyar da ya ba mu, ya Allah Ubangiji ya sa mu ɗaura mu zauna akan tarbiyyar da ya ba mu insha Allah.
Ok, ya bar 36 yanzu.
Da shida na.
Mata nawa?
Mata huɗu. Ɗaya ta rasu, uku kenan yanzu.
Ya za ku bayyana mana yadda kyawawan halayyar marigayi ke?
Gaskiya maganar kyawawan halayya ba ma sai mun tsaya mana faɗi don kaga yanayin jama'an da suka zo ta'aziyyarsa da mutanen arzikin da yake, kuma shi Allah ya yi shi mutum ne mai zumunci, wanda ke gaskiya mun koyi abubuwa da yawa daga wannan baba namu. Addu'a mu dai kawai Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sada su da Jannatul Firdaus.
Su ma wasu daga cikin 'yan uwa da abokanan arziki sun bayyana kyawawan halayyar marigayi da kuma addu'o'i da suka mi. Gata bakinsu.
Muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya a bisa wannan rashi da muka yi na ubanmu Alhaji Magaji Isiyaku, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa inda zai je ya fi inda ya baro. Allah ya kyautata ƙarshen mu duka baki.
Musa Muhammad Yar'adua, Allah ya gafarta ma Alhaji Magaji, Allah ya rahama mishi, Allah ya sanya kabarin shi, Allah ya sa kabarin shi, Allah ka ɗaga darajar cikin salihan bayi, Allah ka ba mu guduntar da su. Alaman da muka samu muka gani, Allah ya nuna mana rahama, irin jama'an da suka taru da shi, Allah ka tabbatar mai da rahama a kabarin shi. Ubangiji Allah ka kyauta namu bayan nasu, Allah ka azurta mu da wasu addu'a bayan mutuwa, Allah ya haɗa kan zuriyar su, Allah ya haɗa kan zuriyar shi.
Abubuwan da aikata na kuskure Allah ka yafe mai kurakuran shi, abubuwan da aikata na lada Allah ya kai lada kabarin shi, Allah ya ba mu haƙuri ga baki ɗaya mu ya Allah.
Marigayi Alhaji Haruna, wanda aka fi sani da Alhaji Magaji Isiyaku Shukura, ya rasu ya bar 'ya'ya 36 da kuma jikoki da dama da kuma mata uku, kuma ya rasu yana shekara 93 a duniya. Sai mu ce Allah ya ji kanshi kuma gafarta mi, in ta mu ta zo Allah sa mu cika da kyau da imani. Allah kuma amin summa amin. Ƙarshen watan kenan, Abubakar Halidu Mafa, DITB, gari ya waye.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Ubangiji Allah ya ji kan wannan mamaci tare da sauran musulmai da suka riga mu gidan gaskiya.
Amin.
Idan kuma tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani.
To amin summa amin. Abdullahi Alhaji Shukura tsohon ma'aikacin yaɗa labarai ne na jarida na New Nigeria, kusan su ne ma da su aka kafa wannan kamfani ta New Nigeria, su ne na farko-farko a New Nigeria da kuma sauran gurare daban-daban da ya ba da gudunmawan aiki. To kaga a kwana a tashi da ita muke jira, sai dai fatanmu Allah ya sa mu cika da kyau da imani, kuma mu gyara ɗabi'unmu da halayenmu wanda za su sa mu ji daɗin kwanciya a kabarin nan.
Rayuwa kenan. Amin summa amin.
Shi ne babban al'amari. Sai ka ga a halin yanzu yanayin mutuwan da da na yanzu sai ka ga kamar akwai bambanci.
Gaskiya kam.
Saboda yanayi da aka ciki. To babban abu dai shine kowa in ya gyara Ɗabi'arsa da halayensa, kowa kuma zai iya ma kansa hisabi ba.
Sosai.
Cikin minti ɗaya, cikin awa ɗaya, cikin awanni 24 na kowace rana mutum zai iya dubawa. Menene na yi wanda yake da kyau, menene na yi na saɓawa, ga hanyoyin tuba nan.
Ka zama alƙalin kanka.
Amma fa mutum ya tabbatar da taubatar nasuha yadda ake buƙata. To sai ka ga al'amura ana samun mutum kyakkyawan zaton ya dace in lokaci ya yi.
To Allah ya kyauta.
To wa'annan bayan Allah da suka riga mu, muna roƙon Allah ya gafarta musu, mu kuma ya kyautata tamu.
Amin summa amin.
To Abdullahi, akwai haƙuri da za mu ba masu kallo da sauraro da kuma wanda suka turo mana saƙonni sakamakon wasu rahotannin ne masu muhimmanci masu kuma abin a duba ya sa har lokaci ya ƙwace mana.
Mun cinye musu lokaci ba?
Amma ku yi mana afuwa, a zama na gaba a wasu daga cikin rahotannin za mu mai da shi maudu'in da za mu ba ku isasshen dama ku tofa albarkacin bakunanku, musamman wa'annan masu sata a makabarta, da kuma yiwuwan ƙara maimaita muku ma ababen da za mu tattauna da ku domin zaƙulo hanyoyin mafita akan wannan matsala da sauran rahotannin namu.
Insha Allah.
To ina ga za mu nannaɗe burgamu mu. Godiya ta musamman da jinjina a gare ku masu kallo da sauraro, godiya ta musamman da jinjina ga abokan aikinmu da suka tallafa a ganin shirin nan ya zo kamar yadda ya zo muku. Ɓangaren rediyo muna Abdullahi Abbas na Kaura, sai Abubakar wanda ya sada mu da ku a ɓangaren talabijin, sai kuma wakilan shirin Gari Ya Waye gabaki ɗayansu, Injiniya Pius, sai kuma wanda ya hidiman tace mana shirin Ibrahim Ɗanbala Tanko. A madadin su duka, a madadin naman kaifa na da muka yi gabatar, wato
Abdullahi Musa Sogi.
Ni kuma Abubakar Yala da muke ce masu kallo da sauraro mu wani lafiya, Allah ya ba mu alkhairinsa.
Amin summa amin.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na
Ku tashi mu farka 'yan arewa, zaman kuka ba namu ne ba.
Sunana Malam Yahaya Makaho. Ku ci gaba da kallon tashar DITV. Akwai faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ni ma tare da tashar nake a kowane lokaci.
A haye gyaɗa mai sihiri.
Ka ɗauka ka ga ɗaya, ka ɓare ka ga biyu, ka murje ta yi huɗu.
Ka tauna ka ji guguwa ta daɗi ta kai malinta.
Fara gyaɗa yarinya.
A sunana Salisu Mai Jamfa, mawaƙin Hausa kuma artist kamar yadda kuka sani. Ina kira ga ɗaukakin masoyana da ku ci gaba da kallon tashar DITV tare da sauraron tashar Alheri Radio.
Kama tashar DITV.